الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, godiya ce ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara kowane ɗaya daga cikinmu ya samu amsa wannan kira na zuwa wannan ƙasa. Akwai miliyoyin musulmai a duniya daban-daban waɗanda suke da shauƙin su samu su zo wannan guri, ba su zo ba, Allah bai kira ba. Ka gode ma Allah da ya baka wannan dama ka shigo wannan guri, ka yi ma Allah godiya da kuɗaɗe da ka kashe, da lafiyarka, da lokacinka da duk ka kashe. To ka yi kula ƙwarai da gaske ta yadda za a yi ka yi aikin nan yadda zai amfane ka ya zamanto karɓaɓɓe a gurin Allah. Idan da za ka yi wannan al'amari ba a karɓa ba, to ai asara ta tabbata. Ina jin liman yau a masallaci a Madinan nan yana huɗuba cewa ko da wasu ba sa jin larabci, amma abin da yake faɗa a ciki yana cewa ka yi ƙoƙari ka san ilmin abin da za ka aikata a wannan aikin. Shi yasa wannan bayanai da ake yi bayanai ne wanda ya kamata ka sa hankalinka ƙwarai da gaske. Ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da wayarka. Nan ne ma wayar za ta taimake ka ƙwarai wajen ɗaukan dukkan abubuwan da ake so. Wala Allah wani abun zai kama a yi maka shi da bayani, wani abun kuma zai kama a yi ka shi maka a aikace. Kuna ɗaukan makaɗa ma a waya, kuna kallon yadda suke kiɗa da rawa, wanda ba aljanna ce hanyar ba. Ku yi haƙuri, ni lamari na haka yake. Yawwa, balle abin da za a gaya maka wanda kalmomi ne na ilmi za a faɗa. Yanzu kamar yadda malam yake magana, za a zo gaɓar da za ka nemi ilimin, in baka ƙoƙarin kiyaye shi ba, sai an zo gurin aikin kuma ka samu matsala. So shi yasa duk abin da malaman nan za su koya muku ko za su tambaya ko za su faɗa, ka yi ƙoƙari ka kiyaye, saboda lokacin da za a zo aikin ka yi practicing na wannan abun. Ka samu theory kuma ka yi practical. Wannan shi ne. Ina jan hankalin mutane lallai da 'yan kutayyabat da ake bayaswa da wasu rubuce-rubuce da wasu ka taho da shi, ku yi ta bibiya, 'yan kwanakin kaɗan ne ka samu ka yi amfani da wannan abu. Abu na biyu, kamar yadda malam ya yi magana, shi ilmi ba a farin kunne yake ko a farar fata ba. Ilmi ne wadda aka zuba shi cikin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka daina kwafa daga wani wanda baka san me yake yi ba, kai ma ka zo ka ce sai ka kwafa kaya. Wani ya ga Balarabiya kila tana labarai a TV da kanta a buɗe, a yayi haka. Ce to ga Balarabiya tana larabci da labari da komai kanta a buɗe. To shi larabcin ai yare ne, shi ko addinin addini ne. Saboda haka idan kawai ka ji ana yare, ba dole ne yaren su ya zama addinin ba, tunda kai ma yaren ne ai.
Ban sani ba ko ana fahimtar abubuwa. So saboda haka ka ƙofa daga manzan Allah, ka ƙofa daga malamai, abin da suka koya maka wannan shine abin da ya kamata a yi. Muna fata za a kiyaye. To da yake wala Allah ina da tsammanin wasu sun je ziyara, kila wasu kuma za su wuce ne ko gobe ko jibi ko? Gobe ne wasu za su wuce ko? To kaga ai abin da ya kamata mu yi magana shine yanzu akan haramar. Tunda wasu gobe za su wuce, suna kan gabar da ya kamata a yi musu magana. Amma dai a taƙaice jama'a, idan Allah ya sa gobe za a tafi ko jibin, akwai miƙaci a nan wadda ake kira Zulhulaifa. Idan an je can ko daga nan kana da mataki guda biyu. Mataki na farko, kana iya wanka daga nan a hotel ɗinka, ka yi wanka, ka saka haraminka, ka shiga mota, a je can yadda yake Zulhulaifa. Shi idan aka je Zulhulaifa, ka ɗauki niyya daga gurin. Ɗaya kenan, wannan kana iya yin haka. Za kuma ka iya ɗaura haraminka a leda, a je can Zulhulaifa a tsaya, ka yi wanka, ka ɗaura haraminka, labbaik Allahumma umratan, ka yi wannan. Duka wanda ka ɗauka yayi a ciki. Kaifiyar wanka kuma da yake duk kowa baligi ne a nan, yadda ake wanka na janaba, da yadda ake wanka na haila, ko da yadda ake wanka na jinin biki, kaifiyar guda ɗaya ce. Ma'ana ina nufin yadda ake tafiyar da wankan ɗaya ne, inama kawai niyya take saɓawa. Wannan wankan ga yadda za a yi shi, amma niyyarsa shi ne na haramar ɗaukan aikin umra. Idan ka ɗaura harami, kai wanka ka ɗaura harami, daga lokacin kana iya labbaik Allahumma umratan, shi kenan niyyar kenan. Ko kuma idan ka shigo cikin mota ka zauna, tunda manzo Allah ya yi ya ɗaura sai da ya hau kan raƙuma ya zauna, sannan ya ce labbaik Allahumma umratan. To ana ɗaukan raƙumarka ita ce mota. Ka shiga mota ka zauna, to shikenan labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har zuwa dai ƙarshe. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan talbiya tana tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ana santa. Wani marubuci yana cewa yawaita ta kamar kwalliya ce da mutum yake yi, yakan zama kwalliya ne a aikin hajji. Kowane abu yana da kwalliya. Kwalliyar aikin hajji shine yawaita talbiya. Ka yawaita talbiya. Wannan haramin, wannan miƙatin wajibi ne, wannan haramin rukuni ne. Ka ɗauke shi a inda ake ɗaukansa wajibi ne. Kada wani abu ya ruɗe ka ka wuce baka ɗaura niyya, baka ɗau wannan ba. Idan ka wuce kana da biyan jini da za ka bayas. Wannan ake so. Ku daina musayya da surutai da wasu abubuwan da ba su da amfani.
Ka gamu da Ubangijinka, ka yi aikin da yake so, ka bar wasu surutun da ka baro a gida da musayya. Za ka gane ma'anar faman farada fihin alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Waɗannan kalmomi da kake jin su kamar suna da sauƙi, ba su da sauƙi. Allah ya san abin da ya dunkula a cikin maganar. An dunkula abu ne na za a gwada ka. Na ce ban san jayayya, Allah ne yake magana da kai ba ni ba. Ban san jayayya, ka mun shuru, ka yi abin da na ce kai kawai. Ba na son fa jayayya, ba na son fusuk, kalmomi na fasikanci, wasu abubuwa da suke nuna fita da yi ma Allah da'a ba a buƙatar su. Rafas yana da sauƙi, tunda shi kalma ce wanda take ɗaukan ma'anar jima'i ko wani abin da yake kama da haka. So kowa da ya zo nan ba a wannan maganar zai yi wahala, amma kaga fusuk, musu da jayayya, wannan shaidan yana kawowa. In bacci ya ɗauke ka kai. To yanzu daga ɗaura haraminka da ka ce labbaik Allahumma labbaik, ka amsa kiran Allah, kuma alkawarinka a ciki shine ba za ka haɗa shi da kowa ba. La sharika lak, da harshenka kake faɗa, to kar ka yadda kuma aikinka ya zama sharik. Dan da harshenka ka ce la sharika lak, ba ka da abokin tarayya cikin wannan, kai kadai ne Allah, kuma kai nake nufi da shi. Saboda haka ba maganar cewa aikinka kuma zai nuna wani abu daban, Allahn kadai. To akwai, idan ka ɗaura wannan harami, akwai mahzuratul ihram wanda ake son ka guje su. Idan ka zo wanka, an baka dama, ba fa dole ba ne, domin wani lokacin akwai masu kwakwalen da kwakwalensu yake sunkuye, bai cika kallon gaba ba haka, daga kayi magana sai hankalinsa ya kalli ƙasa. Ku yi haƙuri, yawa ya zama hankalinka a miƙe yake, ba akasin abin da ake magana. Misali, za ka ga cewa a littattafai ana maganar idan za ka yi wanka babu laifi ka yanke farce kafin ka saka harin, ka aske gashin hamata, gashin mara. To mai sunkuyayyen hankali sai ya je ko ba gashin wai sai ya yi aski, to wa saka ka? Saboda ya ji cewa aka yi ba laifi dama kai. Hankula haka suke, wani hankalin a sunkuye yake ba. Yawa, an ce ba laifi idan kana da gashin ka aske, saboda idan ka riga ka saka harami ba maganar aski, ba maganar yankan farce, ba maganar saka turare, duka waɗannan an hana. Amma sai shari'a ta ce maka kafin ka sa harami, idan ka zo yin wanka ka aske gashin hammata, ka aske gashin mara, ka yanke farce. Idan kai wanka kafin ka ɗaura harami, kana iya sa turare a jikinka, amma banda jikin harami, banda shi wannan haramin ba za ka sa masa turare ba. An yarda da wannan? Ina fata an gane. Babu tilas a ciki, kada wani ya zo ya ce muku an ce sai mun yi aski, ba wanda ya saka ka. Ana faɗa ne saboda shari'a ta baka dama, domin akwai zafin rana, akwai zufa. Idan ka bar gashin, wasu suna da warin hamata, ku yi haƙuri. Yawwa, idan ya cunkushe ya motsi ya zama da datti ya haɗa, sai ya ta damu mutane da tsami. Shari'a ta ce to kafin ka ɗaura ka aske saboda a samu wannan sauƙi, ka ɗan saka turaren a hammata saboda a samu sauƙi, don za ka cunkushe da mutane. Amma baka da shi, ba wani dalili sai ka zo ka saka shi. An fahimci wannan? Waɗannan suna daga cikin mahzuratul ihram. Idan ka riga ka ɗaura harami, ba yanke farce, babu aski, an gane, ba saka turare.
Ba saka ɗinkakken kaya in ba mace bace. Za ka ga mata sun ba wanda ya lizumta musu, amma dai suna ɗinka farin kaya ko su suke sai sun yi koyi da maza, ban sani ba. Saboda wata matar ta ce duk abin da namiji zai yi ita ma wai za ta iya yi, amma ba gaskiya ba ne. A wannan duk bar su turawa ne suke gaya musu. Ni ba zan ɗauki ciki ba, amma ita dole za ta ɗauki ciki. To me a ciki na dole? Abin da na iya, abin da za ta iya yi ni ma ba zan iya yi ba, abin da zan iya yi kuma ba za ta iya ba. A bar kowa akan gininsa. Haka Allah ya tsara. Yawwa. Idan kin sa fari ba laifi, amma ba a lizumta miki ba. Ba a lizumta miki sai kin sa fari ba. Saboda haka za ki iya sa kowanne. Illa iyaka ke ma an hana ki saka niƙabi, ka ji wani abu kuma. An hana ki kuma sa irin menene safar hannu. Kaga a wani gurin kuma so ake mace ta saka niƙabin, amma kuma kaga a nan wajen shari'a kuma ta zo ta ce a'a, ba za ta lulluɓe fuskar ba. Dama daman ta wasu malamai suna cewa in akwai fitina, ai kowa san fitinar dai ko, to a batta babu ita. Saboda haka a yi wannan. Su waɗannan su ne ake son. So daga nan idan muka sa harami muka shiga, watakila da haramin ma da na ɗaura shi wasu sun gani, saboda maza, saboda ana son kwanciyar hankali da ba a son tashin hankali. Allah ya ce ka tuɓe wandonka ka ɗaura zani. Ita kuma wadda ta saba ɗaura zanin yanzu an ce ta saka wando. Ka san dai ana nuna maka dole a yi zaman lafiya ko? Ana nuna maka a fili. Ah, to dama ka saba ɗaura zani ne, ka yi rigima mana wallahi zanin ya subule. Saboda haka ana son ka zauna lafiya. To da haramin da sai in ɗaura, saboda yadda wasu mata suke ɗaura zani suna tafiya yana furu furu furu. To akwai yadda ake a ɗaura shi ba zai ɗaure maka ƙafafuwa ba, zai zamanto yadda za ka iya ɗaura shi ya zamanto ko tsalle ne za ka iya yi ba za abin nan ba. Don wani bai saba ɗaurawan ba, idan ya ɗaura kuma ana samun matsala. Ana samun matsala wajen shaƙe ƙafafuwa da yake shaƙe ƙafafuwan mutane, sai tafiya ta gagare ka ɗan nan ba za ka iya ɗaga ƙafa ba. So idan an yi wannan, akwai abubuwan da su kuma ya halatta idan ka saka haramin ka yi su. Daga ciki ba a son ka sa hula, ba a son ka yanke farce, ba a son ka saka turare, an gane? Ba a son jidali, duk waɗannan ba a son ka saka ɗinkakken kaya. Amma akwai wasu abubuwa da suka halatta, malamai sun yi istinbadin za a iya saka su, kamar ɗaura jakar kuɗi, ɗaura agogo, nazara, glass kenan, masu saka glass, sama'a, masu saka abun kunne wanda yake ƙara jin magana. Duka waɗannan ya halatta ka saka su, kana da wannan. To daga nan jama'a, kamar yadda na faɗa, miƙati wajibi ne, shi ihramin rukuni ne. Kun ga mun samu wajibi, mun samu me? An samu rukuni. To rukuni na umra na biyu shine yanzu muna ta tafiya ana ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan shi zami ta yi. Idan bacci ya sure ka kayi a mota. Abinda kawai ba a so ka shagaltu da wani zancen da ba shi kenan ba, wannan ba a son sa. Amma idan bacci ne ya ja ka kai, lokacin da ka farka kai. To yanzu ga mu cikin garin Makka misali, muna ta yin labbaik Allahumma labbaik, an kalli masallaci, wataƙila an zo an ajiye, inna lillahi, an ajiye jakakkuna, ya kuri na muku bari, an sauke jakakkuna, wasu su ce za su dan futa sannan su je su sauke umra. Babu laifi idan ka gaji gajiya ka dan huta sannan ka je ka sauke umra. Ba laifi kuma daga ka ajiye jakarka an baka ɗaki, Kana iya wucewa ka tafi. Duk ba za ka daina talbiyan nan ba, labbaik Allahumma labbaik, kana ta tafiya har sai lokacin da ga ka ga Ka'aba. To anan za a shiga yanzu rukuni na biyu daga cikin rukunin umra. Wannan shine ɗawafi. Ana fara ɗawafi daga inda shari'a ta ce a fara. Kaga mutane za su zo daga sun shigo wani yayi haka. A'a, ba daga nan ake, ka je inda aka ce a fara, nan Hajarul Aswad, daga nan aka ce a fara. Idan baka gane shi ba saboda cinkoso, an sa maka alama wata 'yar koriyar wuta haka, sai ka rinka kula, ka zo gurin za ka fara wannan. Idan ka zo daidai wannan gurin, to sai ka cire wannan haramin, wannan layin ya shigo ta ƙarƙashin wannan, kai namiji kenan, ita mace ba ta ruwanta da wannan. Wannan damtsan naka ya fito fili na dama. Haka za a yi kewayen farko, kewaye na biyu, kewaye na uku, ya isa haka, sai ka rufe. Wasu za ka ga daga inda aka ce Zulhulaifa an zo an saka, tun daga nan yake buɗewa. Ba daidai ba ne, wahalar da kanka kawai kake. A inda aka ce ka yi wannan shine a inda za ka fara ɗawafi, a nan ne za ka yi. Idan ka samu ka taɓa Hajarul Aswad da hannu, idan baka samu ba, farko tukunna in ka samu sumbance shi da baki, wanda zai yi wahala. Ka yi haƙuri kar ka yi wannan, don wallahi wani in ya runkuɗo sai ka rasa haƙoranka a gurin. Da gaske nake gaya maka. Da kada ma ka je ka ce wai ai an ci mu tsotse shi, kana kaiwa bakinka wani kuma ya afko ka haka, shikenan an gwara haƙorinka ba zai iya wannan ba. In ba sa ba sai ya gan shi a ƙasa. Kar ka yi, kar abin nan, ka yi abu da sauƙi. Idan baka samu ba da baki, to shikenan taɓa, sai ka sumbanci inda ka taɓa hannu. To amma fa idan baka samu ka taɓa da hannu ba, to idan nuni kai haka, ka zo daidai Hajarul Aswad, bismillah, Allahu akbar, to ba magana kuma sai ka tsotsi hannunka. Dan dama abin da ake son ka tsotsi hannu ya taɓa da shi tukunna. Ko ai yatsanka bai taɓo miya ba, bai kamata ka lashi yatsan ba. Ina jin dai ka gane komai a fili. Yawwa, amma da yatsanka ya taɓa miya, to sai ka lasa. To yanzu yatsanka bai taɓa miyar ba, don haka babu maganar lasa. Kuma ina ganin dai in dai ka lasa baka taɓa miya ba, ka ina jin sarkin kwaɗayi ne kai lalle. Don haka tunda baka samu ka taɓa ba, nuni kai haka, to bismillah, Allahu akbar. Ka ci gaba da ɗawafi, ana ɗan sassarfa idan ka samu dama. Ko da ba dama ɗin an cinkushe a guri ɗaya, ka nuna wata alama cewan kana da ɗan abin nan haka. Yawwa, to haka za a yi. Babu wata addu'a specific wadda aka ajiye illa tsakanin Hajarul Aswad da Rukunul Yamani. Nan ne ake rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sauran kiwaye da duk ake yi sauran guraren, ko kai tasbihi, ko kai karatun alqur'ani, ko kai takabiri, ko kai salati ba annabi, duk wata ibada da za ta kusanta ka da Allah za ka iya yin ta. Amma a wannan tsakanin an ce ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban. So wannan shine idan kai kewayen nan guda uku, to kayi wadda za ka ɗaga mayafinka kuma ka rufe jikinka gaba ɗaya, sai ka ci gaba da yin ɗawafi. Wannan rukuni ne na umrarka, rukuni ne. Mun samu rukuni ɗaya a can, mun samu rukuni na biyu a nan, rukuni guda biyu. To yanzu sai mu ɗauka ka gama ɗawafi, Dawafi yana da nasa sharuɗan. Ka saka Ka'aba a hannunka na hagu kana kewayawa, ka yi sassarfan nan kewayenka na uku, ka zama kana da alwala. Duk waɗannan shi ɗawafi kamar sallah yake, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, illa annakum tatakallamuna fi, kuna magana a ciki, amma ba magana irin wacce kaga dama ba, magana ta maslaha. Ba kawai a'a ya kaga da muka shigo jirgin nan, a kaza da kaza, a ba kai baka ji lokacin da yayi tangadi ba yayi wani wannan duk ba shi ba ne ake magana. A'a, magana ta maslaha. Eh, yi haƙuri malam, na taka ka, yi haƙuri. To wannan kaga wannan maslaha ce ai, ko? Eh, kada ka runkuɗe mutane, wannan ka ba da umarni da sauransu, amma wani taɗi na duk ba shi ba ne. Shagaltu da Ubangijinka kawai a gurin, kai ta masa tasbihi, kai ta addu'o'i, kai ta roƙon Allah. To ka gama yanzu ɗawafi. Da ka gama ɗawafi sai sallah a maqamu Ibrahim. Wattakizu min maqami Ibrahim musalla. Ku riƙi maqamu Ibrahima ku yi sallah nafila raka'a guda biyu, wadda ake kiranta nafilatu tawaf. Ita ce ruwaya ta zo ana karanta Fatiha da kulya da Fatiha da kulhuwa a raka'a ta farko, kulya da Fatiha ta biyu, Fatiha da kulhuwa. Idan kai wannan, ka ji an ce maqamu Ibrahim, amma shari'a ta wasu a al'amarin ko ina ka samu a masallaci kai. Za ka ga mutane sun zo sun rirriƙe hannu haka, ana wannan ya riƙe, wannan ya riƙe, an hana mutane bin ɗawafi. Ba daidai ba ne. Fita can gefe ka je ka yi ɗawafinka, ai ka je ka yi nafilarka. Duk inda ka yi a cikin masallaci ya yi. Akwai wani abu da wasu suna son su gama da wuri, idan ka kewayo akwai Hijiru Ismail. Wani zai ga 'yar ƙofa haka put sai ya shiga, sai ya zagaya. To ka shiga abin nan, ɗawafinka bai yi ba. Saboda haka ta bayansa za a bi. An fahimta? Ka yi wannan, ka yi nafila, tsaya ka yi addu'a, ka yi addu'o'in da duk za ka yi, sai ka je ka sha ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam za ka sha, babu laifi ka yi tabarrudi a jikinka, ka ɗan yayyafa wane ne ka yi da dai sauransu. To yanzu ka gama wannan rukunin. To daga nan sai Safa. Za ka tafi Safa, ita ma rukuni ce. Shine rukunan umra guda uku: ihram da ka ɗauka a nan Zulhulaifa, ɗawaf biyu kenan, Safa sa'ayi kenan. Su ne rukunai guda uku. An gane ko? Ana farawa da Safa, kamar yadda Annabi ya ce ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Allah kuma ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Za ka karanta wannan aya akan ka leƙa, ka yi iddila'i, ka kalli Ka'aba, ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir har zuwa ƙarshe. Ka yi wannan, ka saka addu'o'i a wannan gurin kana kallon, sannan sai ka gangaro. Na'am, sai ka gangaro, sai ka ci gaba da tafiya. Ana son ka yi sassarfa a tsakanin korayen abubuwan nan. Idan ka je Marwa ka yi ɗaya, kin yi 10. Daga Safa in an tafi Marwa an yi ɗaya, daga Marwa in aka dawo Safa an yi biyu. Haka ake. Shi yasa zaka fara da Safa, zaka ƙare da Marwa. Su haka ake. Ita mace ba ruwanta da wannan sassarfa, saboda dama kamar gada aka yi daga wajen su matan, tunda an ce Hajara ne ta yi ɗan coccoka a gurin. Yanzu ku kun ci albarkacin ‘yar uwarku, ta muku sassarfar an gama. Su mata yanzu Hajara ta musu sassarfa, to mu kuma da yake Ibrahim bai zo ba, to mu kuma sai aka bar mu da sassarfar yanzu. Saboda haka mu sai mun yi wannan coccoka a wannan gurin da saurin. An gane?
So haka za a yi har sai an yi wannan. To idan aka gama wannan, to shikenan, yanzu abin da ya rage, umra ta ƙare, saura aski. Aski wajibi ne. Rukunan umra nawa muka ce? Uku. Wajibanta guda biyu. Wajibinta shine ɗaukan harami a miƙati, yin aski saisaye ko kwalkwabo, amma dai ka yi saisaye saboda kana da aikin hajji a gabanka. So wannan ita ce umrar a taƙaice. Ba zan cinye lokacin ba, na san malamai za su zo su ƙara wasu bayani, amma tun da Allah ya sa an kawo harami, jama'a.
Masu ɗauka in ba masu wannan ba su zauna.
Wannan shine harami ko ihram, shine izar ɗin. An gane? Da yawa maza suna shan wahala wajen ɗaura shi, waɗanda ba su saba ba suna shan wahala wajen ɗaurawa. Idan sun ɗaura sai kafar ta zama ba a iya tafiya, ana diddibi a guri ɗaya saboda ba a saba ba. Hanya mafi sauƙi guda ɗaya shine bari mu haka, sai ka yi haka da shi. Misali, ka gane? Sai ka yi haka da shi, sai ka yi haka. Sai ka sake yin haka. Ina mai jakar kuɗi? Ya ba mu mu ɗaura ta a kai. Ba za mu ɗauki kuɗinka ba malam. Malam bari in dafa ka. Kun ga haka? Yawa, kun ga dai haka ko? To, kaga, ka gani? Bari ka gani. Ka gani? Babu inda zai shaƙe ka. Kawai mai sauƙi ne kai haka, shikenan sai ka ɗora, sai ka kawo jakar kuɗinka sai ka ɗaure.
A gaba ba baya ba fa.
Wannan akwai kuɗi da yawa, na ji tana da ɗan ƙarfi jakar. Allah ba da sa'a.
Ya ce ta zo kenan malam.
A'a, ina ba ta zo ba. Ka gani? To sai ka ɗaure. Wannan ya halatta. Ka ɗaure, so ba zai kunce ba. Yanzu wannan ka yi abin nan. Amma idan ka tara shi ka dukunkuna shi, to ba zai iya miƙewa ba. Yanzu ka ga nan a buɗe yake, nan ma a buɗe yake. Ba shi da matsala. Duk inda ka wargaza ƙafafuwanka ko tsalle za ka yi ka tuma a can ba zai sake ka ba. So wannan shine yadda ya kamata a yi shi da sauƙi. Idan kafin a je wajen abin nan, tunda mun saka wannan, yanzu dole sai ka cire wannan domin ya zama practical. Ba hula, an riga kuma an raba ka da hula. Amma tunda a cikin mota muke muna tafiya, ko mun sauka a Makka za mu je masallacin, duk ya halatta ka yi haka. Illa iyaka kanka dai ba za ka rufe shi ba. Ba a ɗago shi a rufe kai haka. Komin sanyin mota wallahi sai dai kai haƙuri. Haka shari'a ta ce, ni ba ruwana. Yawwa, ka yi haƙuri da wannan ɗan lokacin ka bi Allah. So idan an je za a fara ɗawafi sai a yi haka. Shine wannan damtsen ya fita fili na dama. Hidima idan ka kewayenka guda uku, to kana iya dawo da shi kawai haka. Ci gaba. Saboda ba wai buƙatar kawai a yi ta ganin abun nan ɗinka ba ne. Ina fata an fahimta. So wannan shine, kada ka zo wai tun daga Zulhulaifa sai kai ta yin haka ana ta ganin naman jikinka haka. A'a, ka suturta wannan abu. In an je wajen ɗawafi ga ka ga Ka'aba, to shine sai ka cire sai ka saka wannan. Wannan shine.
Allah ya muku albarka. Allah kuma ya sa a yi aiki karɓaɓɓe. Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana al'amarin.
A ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana arzikin halartar wannan guri da taimakonsa da zaɓinsa. Ga mu a garin Madina, garin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maraba da wannan fiskoki masu albarka, fiskokin da Allah ya zaɓa a wannan shekara. In ka ganka a nan, Allah ya zaɓe ka. In kin ganki a nan, Allah ya zaɓe ka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. Da farko ni na zo ne in ga malamina, Malam Dakoro, sai aka ci ni ma in zauna. To alhamdulillah. Yana da kyau a duk lokacin da aka sami al'umma a yi musu irin wannan tunatarwa. Jama'a maniyyata, idan aka zo garin Madina ana son ka kai ziyara wurare kamar haka. Wa'ansun ku sun je, wa'ansu kuma za su je. Na farko, masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka yi sallah a ciki, kana da lada fiye da duk inda za ka yi sallah 1000. Sannan kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka kai masa ziyara. In ka samu rauda, alhamdulillah. Idan baka samu ba, ka samu ladanka na 1000, kuma ka samu ladan ziyara zuwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ka je Baqi'a. Baqi'an nan za ka ga sahabbai waɗanda suka ba da rayukansu da dukiyansu da komai saboda wannan musulunci. Gashi yau sun tafi. Idan ka je kai musu addu'a, ba a kuka, ba a komai, kawai kai addu'a. Hatta ziyara wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kuka ake ba, ko assalamu alayka ya rasulullah, sai ka matsa ka wajen Sayyidina Abubakar, assalamu alayka ya Abubakar, assalamu alayka ya Umar. Shikenan sai ka wuce, ladanka na wurin Allah. Baya ga wannan akwai Masjidul Quba, akwai Uhud, akwai Masjidul Qiblatayn. Wannan wuraren guda uku ya kamata ka je ka kai musu ziyara, baya ga masallaci da kuma abin nan da kuma Baqi'a. Masjidul Quba, Masjidul Quba masallacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ginawa zuwan sa Madina. Idan ka je kana da lada, kai raka'a biyu a ciki zaka samu ladan umra. Manzon Allah yana zuwa, ka duba fatun lokacin ya hau ko jakinsa ko raƙuminsa ko da ƙafa ya je har wajen, kullum ya je duk sati Asabar ya je yi sallah a wajen, ya kai musu ziyara. Don ka je ana samun lada, ka je ka kalli yanda aka fara musuluncin, ba a raina mafari. So sai kuma Uhud. Uhud ita tana da tarihi da kuma saƙonni guda biyu manya-manya. Uhud ana magana inda aka yaƙi aka kashe sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da 70. Shi kansa Manzon Allah aka ji masa ciwo. Amma me ya faru? Wato ko matsala aka samu, an saba wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Uhud dutsen, ga kuma wa'ansu wani dutse, sai ya ce ga mayaka masu harbi kibiya, masu harba kibiya kamar su 100, su 100, ya ce ku tsaya a nan, kar ku sauko ko mun ci nasara ko an ci nasara a kanmu. Da aka fara yaƙi sai musulmai suka fara cin galaba, sai suka ga ai sun riga sun ci nasara, wurin kawai a tafi ganima. Dukiya ta daɗe tana rikita mutane, harkar neman kuɗi ya daɗe yana rikita mutane. Shikenan sai suka sauka. Saukan nan da suka yi, saukan nan da suka yi, sai suka rikice, sai abu ya rikice. Rikice wanda shi ne sai aka fara, sai Khalid bin Walid a lokacin shi ba musulmi ba ne, sai ya zagayo ta bayan nan, sai ya zama sun sa musulmai a tsakiya, kafirai Ta gaba, abun nan kafirai ta baya. Aka yi ta yaƙi, aka yi ta kakashe sahabbai. Jama'a, mu saurari wannan abin da kyau. Na ji daɗi da yawa daga cikin 'yan nan, akwai 'yan Abuja, akwai 'yan ina kuma 'yan Jigawa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka a cikin wani matsayi ko wani ofis, to ka riƙe wajen. Ya ce la tabrahu amakinakum, kar ku bar wuraren da na ce ku tsaya. Sai suka bari jama'a, sai aka ci nasara akan musulmi. Kai ma akwai wata katanga, akwai wani window, akwai wani ƙofa da ka tare wa musulunci. La tabrahu amakinakum, kar ku bar wuraren. Kar mu bar wuraren da Allah ya ajiye mu. Wani a ofis ɗinsa, a shagonka, a gidanka, ke da tarbiyyar yaranki, ke da karan kanki, ke da amanar da Allah ya ɗora a kanki, kai da Allah ya baka wata amana da kuɗin da kake da shi. La tabrahu amakinakum, kan mu bar wannan. Kun ji sako na ɗaya? Sako na biyu, da Allah a saurara, a saurara. Sako na biyu, kar a saba wa shugaba a lokacin da ya umarni da mai kyau. Suna sabawa, abubuwa suka canza, aka zo aka kashe hatta manzon Allah, aka ji masa ciwo, aka fasa masa abu. La tabrahu amakinakum, kar ka bar inda Allah ya ajiye ka. Mahaddacin Qur'ani kai, limami ne kai, shugaba ne wanda ake shugabanta, yaro ne, babba ne, kowa akwai inda zai tarewa musulunci. Kar ka bari a zo Allah, a zo musulunci ko addinin musulunci ta wannan gurin. Wannan saƙon babba ne, ya shafi kowa, ya shafe ni, ya shafe ka. Sannan sako na gaba ko wuri da za a je shine Masjid Al-Qiblatain. Wannan shi kuma masallaci ne wanda ana sallah ko aka sako da ayar qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tarda fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Da ana kallon Baitul Maqdis, sai aka dawo aka ce akwai ba ana kallon Makka. Wannan sai zamanto sun juya, da yana kallon nan sai ya juya a daidai lokacin ya juya yana kallon wannan alƙibla, shi yasa aka kira shi da Masjidul Qiblatain. Wannan abin da ya shafi ziyara. To Allah ya saka wa hukumar alhazan Najeriya da alkhairi, ya ƙara musu jagora, jagorancinsu ya yi. Da ana ta samun tashin hankali abin da ya shafi miƙati, yanzu kawai kowa da ya taso sai ya taho mai Madina. Ko da ka sauka Jidda, za a muku abunan shatan mota ta kawo ku Madina. Lokacin da ka zo Madina, za ka ɗauki miƙatinka daga miƙatin mutanen Madina, baka da wani iska. Madina miƙatin su Zulhulaifa. Zulhulaifa da kake gani, a nan za ka je ka ɗauki harama, ka ɗauki niyya. Ita wannan niyyar da za ka ɗauka ita ce asalin abu. Sannan maza sai su sa ihraminsu, farin ihrami da za ka saya. Mata ba a keɓe musu wani ɗinki ba, shi sa ka gansu da uniform kala kala, kowanne suka sa yayi, amma dai kar ta rufe fiska, ita ma kar ta rufe abun nan ƙafa. Sannan ana wanka, za ka iya, wannan yana da alaƙa da officials ɗinku, sun ba ku cewa ku yi wanka daga nan ko kuma sai an je can. Idan aka je can zai fi cinye time. Idan kowa ya wankansa daga nan aka je alwala kawai za a yi. Ana jin wannan da kyau? To amma idan ya zamanto sun ba da tsarin cewa a je can a yi wanka, kar ka takura, kar ka zamanto yanzu da muke cewa kar ka saɓawa shugaba. To sai ka yi wankanka, ka yanke farcenka, ka yanke gashin hammata ko wannan wanda dai kada ka tashi saboda kaga babu turare. Za ka yi ni ba turare, za ki yi ni ba turare. Saboda haka sai ki gyara ki wanka, wanka na musulunci ba na sabulu ba. Zan so kuna ɗaukan wannan abin ko a wayoyinku. Yanda yake gaya maka nan haka za ka yi shi, ko a waya ko a takarda kana noting. Saboda ba shi an ta yi ba. Na fahimci ba wai wa'azi ba ne ba a yi wa mahajjata, but ba a yin shi step by steps, ba a yi, baya sinking. Yanzu ina magana wani yana ta tunanin wa'ansu abubuwa.
Alhali ka kashe miliyan 8, miliyan 9, miliyan 10, ka zo baka san me za ka yi ba. Jama'a, ai an yi asara ko? Me yafi kama da wannan? Mutum ya zo ya kashe kuɗinsa, alhali ko ka san cewa muhimmancin wannan nasihar bata gaza muhimmancin yadda za ka yi rashin lafiya ka samu dakta kana cewa cikin kana ciwo ba, zuciyarka na ciwo ba. Saboda me? Saboda a yanzu kai aikin hajjinka ne bai da lafiya, ana neman ya za a yi samu lafiya. Dole sai da ilimi. Yau kuɗubar da aka yi, in dai kana jin larabci, ya yi magana ne akan a yi bautawa Allah da ilimi, gudunmawar da malamai za su bayar kan a ci gaba, kan ci gaban da mahajjata za su samu. Saboda haka sai ki yi wankanki na musulunci, ka yi wankanka na musulunci, sai ka ce labbaika Allahumma umrata. Da yawa mutane suna rikice a ce ya za a ce haka umratan, kuma kai ka zo kai hajji. Ai hajji kala uku ne: akwai ifradi, akwai qiran, akwai tamattu. 99.9% na wa'anda za su zo, inda ka bi pilgrims, za ka yi tamattu'i ne, saboda an yi tsara haka, hatta passport ɗinka an tsara tamattu'i za ka yi. Ana jin wannan da kyau? So sai ka yi, me yasa tamattu'i? Saboda za ka ci riba biyu, za ka yi umra da hajji a zuwa ɗaya. Kawai za ka yanka ne, shi yasa aka zaɓa muku the best choice. Idan ka zo sai ka ce labbaik Allahumma umrata, bayan ka yi alwala ko bayan ka yi wankanka, labbaik Allahumma umrata, ya Allah na yi niyyar yin umra, ko labbaik Allahumma umratan tamattu'an biha, wani abu makamancin haka. Amma da ka ce labbaik Allahumma umratan, in ba ki iya riƙe wannan lajin ba, billahi ba zai wahala ba. Labbaik Allahumma umratan ya kamata kai ka kasa. Idan aka yi ihrami, akwai ababe guda 9 da ya kamata ka kauce musu, da ya kamata ki kauce musu a ihrami. Kar ka taba gashinka, kar ka cire kenan gashin jikinka ko na ina. Kar ki taba ko kar ka taba farcenka, za ka yi fidiya, za ki yi fidiya. Kar ki sa turare. Kai kuma namiji, kar ka rufe kanka. Nawa? Ina son ina interaction, zan sake tambayar ku. Sannan kar ka yi farauta, kar ka ga wani abu ka buge shi ko kuma ka kashe wani abu, kar ka yi wannan. Nawa? Na farko na ce me? Kar a cire gashi ko a yi aski gashi. Ɗaya. Kar a ji abun nan yanka farce. Biyu. Turare, kar a sa turare. Sai me? Kar a yi farauta. Na faɗi ɗaya. Ka a rufe kai, yawwa, ka a rufe kai. Eh, maza ko? Sannan sai me? Ina jin ya ƙare. Da biyar na faɗa. So bayan wannan, kar a nemi aure, kar kuma a ɗaura aure. In na ce kar a nemi aure, faman hajjal baita fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Babu maganar wani batsa ko wani abun da zai tuna maki ko ya tuna maka harkar abin da ya shafi wato ko sha'awa. Kai bakon Allah ne, kai na musamman ne, Allah da mala'ikunsa sun sa maka ido a daidai wannan lokacin. Ka ba a rankanka duka duka awa ɗaya nawa za a yi. Ba dan fa garin Madina zina da nisa da Makka ba, da cikin awa ɗaya biyu ka gama umra. Amma saboda tsakanin Makka da Madina akwai kilomita 400, kaman ka taso huɗu daga, kaman ka taso daga Bauchi zaka zo Abuja. Daga kamar ka taso daga Bauchi zaka zo Abuja. Bauchi zuwa Jos 100, Jos zuwa Abuja 300. So wannan za ka yi ni kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik. Za ka ta wannan labbaikan nan. Labbaika a cikin harkan hajji da umra, jama'a, ta bata gaza, ko kuma in ce muku kamar matsayinta kamar jini da tsoka take a cikin haƙƙin hajjinka da umra.
Ana jin wannan da kyau? Kamar jini da tsoka take a matsayin hajji da umra. Saboda haka ka riƙe wannan da kyau. Abu na gaba da ya kamata mu riƙe shine duk wani abin da zai kawo maka sha'awa ka kautar da shi. Sauran duk ana iya yafiya, amma in ka bari wani tunani ko wani kallo ya je sa ka fitar da wani abu ko kika fitar da wani abu, zai iya taɓa miki hajjinki. Sannan sai mu wuce mu tafi Makka. Yanzu ba mun dawo mun shiga mota, za mu yi ta mai talbiya. Ina so in ji talbiya na daga bakin ku. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak. Wannan za ka yi ta maimaita har ku isa garin Makka. Lokacin da ka maimaita wannan har zuwa ka isa garin Makka, ƙila ka yi bacci, ƙila wani abu ya ɗauke ka, haka za ka ci gaba da yi. To kana zuwa yanzu, dama umra tana da rukunai guda uku, hajji na da guda nawa? Rukunnan umra, ihrami shine ɗaura niyya, sai ɗawafi, sai sa'ayi. Ina kyauta san manyan malaman nan sun shigo, yawwa, ina faɗa yana shigowa. Alhamdulillah. Masu abun sun zo dama saboda kada a bar wurin yayi duhu, ai ta surutu, shi yasa na zo a gurguje. Ana jin wannan da kyau ko? Kana isa za ka yi ɗawafi. Ana za ka yi ɗawafinka. Idan ka yi ɗawafinka za ka fara daga Hajarul Aswad, za ka fara ka sata ita Ka'aba a hannun hagu. Kana yi bismillahi Allahu akbar, ba sai ka taɓa shi ba, ba sai ka yi kokowa da kowa ba. Kawai ka hanga shi, akwai an sa green light ya tafi sama har sama, akwai green. Bismillahi Allahu akbar. Babu wata keɓaɓɓiyar addu'a za ka yi, amma dai kai ta addu'o'inka da azkar ɗinka. Kakka bi wa'annan da innal hamda haza haramuka, wa'annan fararen su ma akwai jahilai. Abinda malamai suka koya maka ka riƙe shi, amma ka roki Allah alkhairan duniyarka da alkhairan lahirarka, duka abin da za ka samu. Bayan ka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Okay, yes, na manta. Akwai ittiba, za ka cire ka faɗa ka ta abun nan, sannan akwai sassarfa. Ban so in ƙarar da point duka ne, akwai manyan malamai. So saboda haka sai ka zo ka yi sa'ayinka. Kafin nan za ka yi raka'a guda biyu, wanda idan alwalarka ta karye kafin nan za ka sake. So daidai ɗin nan, nan wurin akwai addu'a da ake yi masu yawa wa'anda in ka roƙa Allah subhanahu wataala na amsa. So kana ƙara gaba sai ka samu Zamzam ka sha sosai, don lokacin ka gaji. So nan akwai abin da ya kusan kilomita 1, a nan ne Safa, nan kuma Marwa. Za ka zo ka fara inna safa wal marwa min sha'irillah. Ita babu wata ke addu'a, amma dai ka karanta wannan a ayar, sannan kuma da abin da ya sauka. Sannan in kana tafiya daidai nan akwai za ka ɗan yi gudu kaɗan maza, saboda a lokacin ana so abun nan wanda tarihi ne malamai za su muku bayani a kansa. In ka je ka gama abun nan, ka gama ɗaya, za ka fara daga Marwa kuma biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Nan ma kai karanta yadda safa wal marwanka, kai addu'o'inka. Idan kai wannan ka je kai aski, ka yanke duka saboda akwai hajji na gabanka. Shikenan sai kaɗan ne sai mace ta yanke ɗan kaɗan, ta tara su duka, ta yanke ɗan kaɗan. Shikenan da haka ka gama umra. Allah sa ka kura alkhairi. Ina ta neman inda zan tsaya ne. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, ya sa mu yi hajji karɓaɓɓe. Kuma kamar yadda na gaya muku, na ga malam a cikin tafiya, shi yasa ni ma na zo in ɓoye. To ba na zo ni karatu ba ne a karon kullu. Ina zuwa da aka ce babu, sai na abun da na ce to ba a yi abun nan, me ake cewa, abun da ba a rasa.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.